إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa masu albarka, gashi Allah ta sake da mu wannan rana ta Alhamis, yau 25 ga watan Rajab, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yi daidai da 15 ga watan 1 shekara 2026, a wannan masallaci mai tarin albarka na tuna Sarkin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya, wanda mun karkare da bayani akan abin da ya shafi al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, yin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda muka lissafo wasu abubuwa guda 11 ga duk wanda zai kira ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, to yana da kyau ya sanya wannan niyoyi a cikin ransa sai ya samu alkhairi. Domin na farko mun yi bayanin cewa in kana so ka zama cikin al'umma, fiyayyen al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zama cikin masu da'awa. In ka ga abu na ƙi akan matakai guda uku, inda annabi yake cewa marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga wani mummunan abu ya hana da hannunsa da ƙarfinsa kenan ina da mulki. In baya iyawa, kada ya ganganci ya afka ƙarshenta wannan da awakin musiba a kan shi, maimakon a yi gyara sai ɓannan kuma ta ƙara ƙaruwa. To ya kamata akwai hikima a cikin da'awa, shi yasa musulma ya koyi da mu haka. Mataki na farko kenan, a gidanka za ga abu kana iya hanawa, yi ƙoƙari kai abin da ke aka hana. A jihar ka kana iya hanawa, a ƙasar ka haka dai, a lokacin gama ɗinka, duk inda ka samu kanka kana iya sa a bar wannan abun a bari da ƙarfi, kana iya sawa. In ka ga wannan abun ya fi ƙarfin ka, baka da wannan iko, sai a je mataki na gaba, shine mutum ya amfani da wa'azi da harshensa da hikima, ya yi kira don a bar wannan abun ɓanna ɗin, ko ya yi umarni a yi kyakkyawa. In shi ma wannan ba zai yi ba, ya kyamaci abin a ransa. Ana yi ba zai iya hana da ƙarfi ba, ba zai iya wa'azi a bari ba, to ya kyamaci abin da a cikin ransa. Allah ya gani, ba wanda zai ce a ya ka kyamaci abin a ranka, ba wanda maka hisabi akan haka, dan ba wanda ya sa abin yake cikin zuciyarka. To amma wani sai ya ga gaba ɗaya wannan matakai guda uku bai da ko ɗaya. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce, Allah ka tsare mu. Wannan shi ne da muka yi wancan sati. Yau za mu tashi a darasi na 83, shine nawaya husnul khulq, a shafi na 38 daidai. Yace nawaya husnul khulq, wato niyoyin da mutum ya kamata ya kulla a cikin ransa lokacin da yake alaƙa da wasu al'umma ko yake bautar Allah tabaraka ran, in mu'amala ce tare da ubangijinsa, in mu'amala tare da mutane ya kyautata, in a kankin kansa ne shi ma ya kanshi adalci, kada ya zalunci kanshi. Yace to nawaya husnul khulq ne wanda ya kamata mu kudurta lokacin da muke wato yin wasu ayyuka na alkhairi, muke mu'amala tare da mutane. Yace inda ta'amuli bi husnul khulq anwi, lokacin da nake mu'amala, nake alaka ta hanyar amfani da ɗabi'u na ƙwarai, to zan yi niyya a raina. To kafin mu je, ya kamata musamman menene husnul khulq, wasu misalai na iya gane ce wannan ɗabi'a ce kyakkyawa ko wannan ɗabi'a ce mummuna don mutum ya bari. In an ce husnul khulq shine wato mu'amalatan nas bi rifq, yin alaƙa da jama'a, kai hulɗa da jama'a bi rifq, cikin tausasawa, kaka zama mutum ne mai tsauri cikin al'amarinka. Wal ihtiram, ka zama mutum ne mai girmama al'umma. Wa bazal ihsan lahum, kuma Allah hore maka ka dinga miƙawa, kada ka zama Alhaji ƙwanƙi riko, kai baka kyauta. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Kenan duk waɗannan misalai ne na ɗabi'u na ƙwarai wanda za mu magana a kan shi a yau. Ya ce kuma na gaba, wa sabar ala azahum, dan adam kuma ya haƙuri akan cutarwa da al'umma za su yi maka, don za a samu cutarwa ko kana so ko baka so, musamman ma in ka ɗauki ɓangare na da'awa, na kira zuwa ga Allah ta'ala, ko kuma kana wasu ayyuka na kirki, to wani baya so ba, dole ya gaba da kai, dole yana maka ƙiyayya, dole yana maka hasada. To ka yi haƙuri akan cutar za ta gangaro zuwa gare ka. Ma a tarkil gadab, kuma ka bar fishi.
Dan da yawa idan mutum yana da fushi, to ba a cewa da kyawawan ɗabi'u. Yasa annabi ke cewa la taghdab, la taghdab har sau uku, saboda akwai hikima a ciki. Yasa ko da iyalinka ne aka samu ɗan rashin jituwa, in kana cikin gidan ka fita, ko kana tsaye ka zauna, ka dinga roƙon Allah ta'ala ya kare ka daga sharrin shaidan, ka je kai abin da bai dace ba. To akwai haƙuri, ɗan adam ya zama mai haƙuri ne ala azahu, akan cutar da mutane za su yi maka, tare da barin fishi, wal kibr, da girman kai. Shi ma bai daga cikin kyawawan ɗabi'u, ka zama mai girman kai, kana nuna kai ka isa, kai wane ne. Mafi yawan jama'a abin da yake damun su gida, sai ga mutum ya nuna shi kanshi ya fi kowa, alhali wanda kake tare da su ɗin cikin su akwai wanda ya fi ka kusanci a wurin Allah. Sai sa Imam Ibn Mubarak, Imam abin nan muhaddisin shi zamani, babban malami ne, yake cewa idan ka fito da safe da asusu ba ko da duku-duku za ka je wurin aikinka, to dole gani akan hanya ka ɗauka ya fi ka matsayi a wurin Allah. Kaka dinga tunanin wai a'a kai ka fi shi. To sai ga mai kankan da kai. Dan an sama ya ce man tawaba lillahi rafa'a, duk wanda ya kankan da kansa don Allah ba don wani abu ba, Allah ya alƙawarin zai daga darajar shi sama. Amma wanda ya girman kai ko Allah zai kaskanta shi. Wannan duka misalai ne na kyawawan ɗabi'u. Kuma wal adha, ɗan adam kuma ya haƙuri da kamewa, kada ya cutar da wani shi ma. La darra wala dirar, ba cuta ba cutarwa, kai ba yadda a cuce ka ba, kai ma kada ka yi cuta. Wannan shine ma'anan wannan husnul khulq, wanda ya tattara wasu ginshiƙai wajen guda huɗu. Na farko muka duba, an ce akwai bazal ihsan, mutum ya zama mai miƙawa, yana da cikin kyawawan ɗabi'u kyauta, kuma yakan sa al'umma su soka. Shi yasa ko da da'awar za ka yi ma za ka samu sauƙi idan kana miƙawa, Allah ya hore maka. Na gaba, kaful adha, ka kame daga cutar mutane. Sai wannan ta'arifin mun gane wannan. Na uku, ihtimalul adha, ka dinga ɗaukan cutar wanda aka yi maka, yi haƙuri a kai. Sannan na huɗu, talaqatul wajhi, dan adam kuma ya zama mai sakin fuska, kada ka tadar da mutane ka zama mai ɗaure fuska. Wannan ba daidai ba ne, ba a buƙata haka. In mutum ya haka to ya bai yi abin da ya dace ba. An tambayi Ibn Mubarak nan dai akan kyawawan ɗabi'u, ne ake nufi da kyawawan halaye? Faƙala, yake cewa talaqatul wajhi shine sakin fuska, wa bazlul ma'ruf, da kuma miƙa Allah ta'ala hore maka ka riƙa taimaka mutane, wa kaful adha, da kamewa kuma daga cutar da kowa. Domin musulmi na ƙware shine wanda ya kuɓuta harshensa, ya kuɓuta daga cutar da 'yan uwansa musulmi, bakinsa da hannunsa bai cutar da kowa. Amma za ga mutum ya fita ko an yana masallaci ba, yana fita suna haɗuwa a cikin masallacin ma, za ka ji ya fara gulman wani, ya fara zagin wani, yana cutar da wani. Kaga musulmi ba su kuɓuta ba daga sharrin harshen shi. Wani ma sai ya sa hannu ya cutar da wani, ya bige shi ko ya kashe shi. Wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Allah ka tsare mu. To mu koma cikin littafin mu. Wannan shine dai a taƙaice abin da ake nufi da wato husnul khulq, kamar da Ibn Qayyim shi ma ya faɗa, husnul khulq huwa ad-din kullu. In an ce kyawawan halaye shine ma addinin gaba ɗayan shi ma. Ba maganar yawan ibada ba ne, sallah, hadda alqur'ani, abu ne da ake buƙata babu shakka. Amma idan ya zama qur'anin bai zama kayi aiki da shi ba, to har yanzu akwai sauran ka kuwa. Kana karanta alqur'ani, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, sai a samu kuma ga qur'ani akan kamar iyayen kana wulaƙanta su. Kaga ba kyakkyawan hali kenan. Don an tambayi Aisha yaya halin manzo, ta ce khulquhu alquran, halayensa alqur'ani ne. Ga shi ya kamata a samu canji, domin shi addinin nan an gina shi ne akan mu'amala. Ka kyautata mu'amalar ka tare da Ubangijinka, ka kyautata mu'amalar tare da halittun, wato bayin Allah na gargadu. In ko ba haka, sai ga mutum yayi asara cikin rayuwar shi. In aka ce mu'amala tare da Allah, in kai sallah kyakkyawa, kyautata sallarka, domin kana sallah ne don neman yadda Allah, wannan ma mu'amala tare da Allah, ka kyautata mu'amalarka da Allah, saboda shi yasa a yi sallan, ka yi sallah yadda ya kamata, ka tsaye da sallan, ba ka yi sallah kenan, akwai bambanci. Dan Allah ta wa qimu salata, ku tsaye da sallah, shine kula wurin tsayuwar kama ka daidaita. Duk rukunan nan guda 14 na sallah a same su.
Ga natsuwa, in za ka yi ruku'i, ka yi ruku'i kyakkyawa, inda za a zuba ruwa a bayan ka zai tsaya, kamar da aka ce musu in yi ruku'i da za a zuba ruwa a bayan sa za a ga ruwan ya ba zai zubi ba. Wannan shine kyauta mu'amala tare da Ubangijinka. Shi yasa ka sallan nan, ka yadda kana idan neman yadda Allah, to ka kyautata ta. Wannan shine mu'amala tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan kuma idan ka bar saɓon Allah, shi ma don kana tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ma mu'amala ce kyakkyawa tare da Ubangijinka. Wannan su ne misalai a taƙaice. To mu koma cikin littafi, yake cewa na ɗaya, inda ta'amuli bi husnul khulq, lokacin da zan yi mu'amala da kyawawan ɗabi'u, in yi hulɗa da su tsakanina da al'umma, to ya kamata in hararo wa'annan abubuwa wajen guda 13. Na ɗaya ke cewa annahu khulasatu bi'satu habibina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace na farko, idan mutum yana mu'amala da mutane bayan Allah, ‘yan uwansa musulmi, ya hararo a ransa cewa fa wannan mu'amalar da yake kulasa ce, summary ne na tada manzon Allah sama a matsayin shi da wato annabin, ta tattare gaba ɗaya addini ita mu'amala. Ya ce abin da yake nufi a nan, ya ce ai hadafi mafi ƙololuwa na sama da ake magana shine na tada manzon sama a matsayin shi na annabi, shine karantar da mutane su tsarkake rayukansu, su zama mutanen kirki, su san masu gaskiya, masu riƙon amana. Shine hadafin aiko manzon Allah su zama, da kuma gyara ɗabi'u su zama na ƙwarai, da rayuwa zama rayuwa kyakkyawa. Abin da ake nufi a nan, lalle musulma ba a tada shi ba kawai don ya koya mutane ibada, ibadoji, sallah, azumi, zakka da sauransu. A'a, an aiko shi ne da yutammima makarim al-akhlaq, don ya cika wato kyawun ɗabi'u, ya nuna mana yadda ya kamata mai mu'amala, ka zama mai gaskiya, mai riƙon amana. In ka ce a yi gaskiyan, kai ma kana yi. In ka ce ƙarya ba kyau, kai ma a samu kuma ba ƙarya. In ka yi magana akan riƙon abin nan alƙawari, za a yi taro ƙarfe 10, ya zama kai kafin 10 ma kana wurin, tunda kai kira mutane. Amma wannan ɗabi'un yanzu sun zama baƙi a wurin mutane, kamar yadda addini a farko ya zama baƙo, haka kuma zai koma yana baƙon shi. Allah ka tsare mu. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Al'umma sun riga sun saba, musamman abin da ya shafi lokaci. Ɗabi'a ce kyakkyawa idan mutum mai riƙe lokaci ne, amma sai koma a wurin wasu, har ma ana mana wani shi'ari, ana mana alama cewa African time. In mutum ya ce maka taro ƙarfe 10 ne ko ƙarfe 9, shi fa a zuciyar shi ba haka yake ni ba, sai 11 za a fara ko 12. Ya kamata mu zama masu kwatantawa. An ce maka lokaci kaza ne zaka je, in ba su shirya maka tafiyar ka, to gobe za a gyara. Dan na gwada wannan ba ɗaya ba biyu ba. Ce taro ƙarfe 9 ne, sai ka je wurin taron 9 saura minti 5, 9 daidai sai ka ga ba kowa a wurin, sai ka ba da saƙo, to sai an jima. To me za ka ce? Kila ma topic da za a magana kan shi, wato muhimmancin cika alƙawari. To me za ka faɗa kuma? Allah ka tsare mu. Don haka za mu gyara, mu gyara. Muna ganin abu ne kaɗan wallahi, amma a wurin Allah bai girma ne. Muna faɗan abubuwan da ba za mu cika ba. Shi yasa Allah ke cewa lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Abu ne mai girma a wurin Allah, ba kaɗan ba ne ba. Kai alƙawari ka ce za ka yi kaza ko ba za ka yi ba, kai a zuciya ka dama ka san ba za ka yi ba. Wannan ba ƙaramin fitina ba ce. Allah ta'ala ya yi mana. To ba wai kawai sallah da azumi da zakka ba su ne, a'a, manzo ya zo ne don ya cika mana kyawawan ɗabi'u, halayen da muka lissafa. Wa yuzhir lin-nas kaifa yakunu al-insanu al-kamil, kuma ya zo ne mana bayani ya dan adam zai kasance cikin cika kyakkyawa wurin ɗabi'unsa da halayensa, ya kamata ya kasance. Akwai adilla, dalilan mu a wannan nan ba ta farko, inda Allah ta'ala ke cewa, yana ba mu labari akan manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa innaka la ala khuluqin azim. Lalle manzo Allah kana kan ɗabi'u, halaye kyawawa masu girma, cikin suratul Qalam, wanda yake nuna mana lalle halayen manzon Allah sallama sample ne, misali ne kyakkyawa ga halitta su koyi, mai koyi da shi. Sannan akwai hadisi ƙarƙashin wannan namba ta farko inda musulma yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an tada ni ne kaɗai don in cika kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Wannan hadisi na bayyana mana ƙarara Cewa kyawawan halaye shine manufa ta ƙololuwa wurin risalar manzon Allah sallama, aiko shi zuwa ga halitta gaba ɗaya. To akwai misalai da yawa ƙarƙashin wannan. Ba na farko daga cikin rayuwar manzon sama aikace, musulma ya kasance na farko dai saburan ma'a sigar wal kibar. Shi musulma mai haƙuri ne tare da yara, saboda malami ne, jagora ne, kuma kwamanda ne, duk ya haɗa wannan abubuwan. Hatta da yara ƙanana za ka yi sha'awa yadda musulma zai wuce musu sallama saboda kyakkyawan hali, tare da manya da yara duka. La yaghdabu illa lil haqq, shi ba gani yayi fushi sai dai akan gaskiya, an taka gaskiya, ba a son abin gaskiyar, to sai musulma ya faɗa akai. Na gaba ya ce musulma ya kasance yu'amil al'ada bi rahma, yana mu'amala da makiya ba da rahama da kuma nema musu gafara ma don su samu abin da suka yi imani, duk abin da suka yi na kurakurai sai nema musu Allah ya gafarta musu, kamar yadda ya afuwa ga Qurayshawa bayan fatahi Makka. Ai suna ganin da sun samu dama akan musulmi, sun azabta da bayan Allah. To yanzu ga musulma ya samu dama akan su a shekara 8 bayan hijira. To gashi yanzu ya samu dama a kansu, ya za a yi? Suna tunanin sun gama yawo kawai. Da wani uslubi na siyasa na manzan sama yana man dakala daru Abi Sufyan faqad amana. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ne fa a lokacin bai imani ba, yana ga cikin jagorori manya masu yaƙin musulunci, amma ya ce duk wanda ya shiga gidan shi ma ya aminta, ka a taba shi. Wanda ya shiga gidan daru Ummu Hani shi ma ka a taba shi. Wanda ya shiga Ka'aba shi ma ka a taba shi. Wanda ya shiga gidansa ya kulle shi ma ka a mai komai. Wannan siyasa ce ta musulunci. Sai ga bayan Allah, wani ma sai ai kamar za a yanka shi tukunna zai yi imani. Wani kuma da ya ga kirin kyautata da aka mishi, yana tunanin musulma zai zo shi ma kamar da suka yi din, shi ma annabi zai yi musu afuwa. Da yawa kuma suka shiga musulunci. To mutum ya zama cewa yana da afuwa a cikin rayuwarsa shi ma. Musulma ya kasance, barakallahu fikum, yana gaya wa al'umma kalimatun latifa. In zai magana da sahabban za kalmomi ne wanda yake sauƙaƙa, masu taushi, ba kausasa ba. Bai musu magana da kaushi, sai dai ko idan wanda ya yi wannan abun dama malami ne, ya san abin da yake. Misali, ai akwai balarabe na ƙauye da ya zo masallaci haka, irin haka ana zaune, musulma yana kanta da sahabbansa, ya ji bawali ya dame shi, sai ya duba ya duba ya koma can kusurwar cikin masallaci na garin Madina, ya je ya koma ya fitsari shi. Ana mai ihu, sauran sahabai, ya zai yi haka? Ana nema a firgita shi, ya tashi a guje. Annabi ya ce ku gane shi. Kaga abin da ya ba, amma annabi a cikin masallacin mai fitsari, in nan ne ya ke tsammani a ku kafin ma ya abin da kafin a liman ya ƙwace shi, ai ya sha kashi ba. Annabi sama ya ce a'a, ku bar shi ya gama, saboda hikima. Dan da yanzu an je an doke shi, an mai tsawa ya bar wurin nan, ana tunkuɗe shi, ana ture shi, shi fitsarin da zai tsaya wuri guda ko zai shafi masallaci gaba ɗaya, ko ina fitsarin zai tsaya abin nan. Amma in ya tsaya nan wurin kawai ya isa, sai a zuba ruwa. Ya sa aka ɗauko botiki na ruwa aka zuba a wurin. Bayan ya gama ya dawo ya ce a ƙyale shi. Yana zuwa wurin manzo sama, saboda ya ga mai mu'amala kyakkyawa, bai sa a doke shi ba, ya ma hana a mai tsawa ma. Yana zuwa ya ce kaga bawan Allah, wannan wurin ba an yi shi saboda abin da kai ba ne yanzu, an yi saboda sallah da zikiri, ambaton Allah da karatun Alqur'ani mai girma. Ka ji? Ya ce ya ji, ya gode, ya ji daɗi, ya ɗaga hannunsa yana addu'a, ya Allahumma arhamni wa Muhammadan, ya Allah kai min rahama ni da Muhammad mu kare, wala ta hamma ana ahana, kada ka ji kan kowa sai mu biyu. Ya ce haba bawan Allah, ya rahama Allah wasi'a, tana da falala, tana da faɗi, ta wuce mu gaba ɗaya, ka ce mu bi kawai. Kaga jin daɗi yasa ya haka. Amma din Mu'az bin Jabal da ya sallah da mutanen nan ya tsawaita musu, ɗayan ya ce sai ya kai shi ƙara wurin manzon Allah sa zama. Bayan annabi ya samu labari, me ya ce Mu'az? Kaga malami ne, mahadisin Alqur'ani mai girma. Ya ce afattanu ya Mu'az, kana so ka fito mu al'umma, ka zama fitan cikin al'umma, in za ka karanta, za ka yi musu salatun sallah, ka karanta musu kaza da kaza da kaza. Ya gaya mai surori wanda yake ba masu tsawo ba, suratul A'la, suratul Shams, ka karanta musu a sallar isha'i ta ise su.
To kaga mu'amala tare da mutane na da kyau, ka kyautata ta, sai ga an samu abin da ake nema. Yace kuma idan zai yi nasiha ma yakan yi cikin taushi, a sauƙaƙe, baya tsanantawa. Na gaba, musamman ya kasance da yabtasimu, yana murmushi, wa yusafihu, kuma yakan yi wa mutane musafa, a ba da hannu. Ka san yanzu suna ganin makamin su ya wuce masu ba wani hannu, suna ganin kaskanci ne. Wani girman kai ne yake sa shi haka, wani kuma bai sani ba ne. Wada kowa da irin yadda ya fahimci abin, amma dai wannan ɗabi'a ce musamman. Jazakumullahu khair, Allah saka da alkhairi. Saboda haka ɗabi'a ce kyakkyawa daga cikin ɗabi'un musamman, yakan ba mutane hannu a yi musafa, har ma bai cire hannunsa, sai dai kai ka gaje ka cire, saboda kyakkyawan hali. To ko ba an ce ka ba da hannu, wani ya dafike ka, wallahi sai ka ji kamar zai karya ma yasu. Ba haka ake ba. Saboda haka wasu ya ba da hannun a gaisa, sai ga mutum ne yake cira da kanshi, amma ba manzon Allah sama, saboda kyakkyawan ɗabi'a, yana son al'umma. To zai yi nasiha yakan yi cikin tausasawa, bai tsanantawa, yakan yi musafaha. Wa yakhdimu ashabahu bi nafsi, kuma daga cikin ɗabi'a musulma halayensa yana yi wa sahabbansa hidima. Shine shugaba ba, ra'isul qaumi khadimuhum, dama shi shugaba shi ke hidima fa, ba girman kai. In shayi za a sha ko ruwa za a sha, shi da kai zai na zuba sahabbai ruwan da kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu kuma har yanzu suna da wannan cikin al'umma. Alhamdulillah, ana samun wasu shugabannin, shugaba ne ya fi ku a ilmance, ya fi ku shekaru, amma kuma zai amfani da wannan daman da Allah ya bai a matsayin na shugaba, ba girman kai, kai yake hidima ma, kai kana jin kunya ba. Saboda haka shugaba shi ke hidima. Ko kai a gidanka ne ma, ka bari kowa sai ya ci, ka bincika kowa ya samu, kai ma sai ka je ka ci, amma ba ka yi ɗin ba sannan ka dinga tambaya, to abinci ya ragu ko samu abinci. A wannan ne daga cikin kyawun halaye. Saboda haka mu gyara sai mu samu fa'idoji masu yawa. Ya ce nan cikin wannan namba na farko akwai ibar da ya kamata mu zo sosai a ciki. Shi mumini na gaskiya shi ne wanda yake wato tasirantuwa da irin waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi aiki da su, domin wanda ya biyayya ga manzon sallama, to shi yake ɗaukan halayen manzon na aiki da su, ba wai kawai waƙe-waƙe ba. Kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kaza, kana kaza, kana karanta tarihinsa, amma ko baka aiki da abin da kake karantawa. Idan aka abin da akwai wato islahil mujtama, mutum shi da kanshi ya fara gyara kanshi, ya samu kyawawan halaye. Sannan shi addini yana kira ne zuwa ga getta hali, ba wai kawai ayyuka na zahiri ba kawai, a'a, abubuwa ya kamata ɗan adam ya yi abin da ya kamata yi na kyawawan hali zai taimaka mishi. To wannan shine annahu khulasatu bi isad habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine manufar ma na tada manzon sallama don ya cika kyakkyawan halaye ga al'umma su koyi da shi. Na biyu ya ce an anala mahabbatallahi ta'ala, fa innahu subhanahu yuhibbu ma'ani al-akhlaq wa yuhibbu sahibaha. Daga na biyu da abin da ya kamata mu hada lokacin da muke mu'amala da jama'a, muna kwatanta wayannan halaye na ƙwarai, gaskiya ne, riƙon amana ne wurin zamantakewa, to mu hararo a mu cewa wannan hali na ƙwarai da muke yi tare da jama'a, muke yi abin da ɗinsa, to za mu samu soyuwar Allah Tabaraka wa ta'ala saboda wannan halaye kyawawa da muke yin sa cikin al'umma. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaunar maɗaukakan ɗabi'u na ƙwarai kyawawa maɗaukaka, kuma Allah yana son wanda yake da wannan halaye kyawawa. Kenan wannan halayen kyawawa, gaskiya, riƙon amana, alƙawari, taimakawa al'umma, duka ga su nan da yawa. Idan mutum yana yi, Allah yana son shi, duk wanda yake wannan aiki, kuma al'umma ma za su soka. Don haka sai mu dage mu riƙa yi don mu samu cin nasara. Ya ce abin da yake nufi a nan, kyawawan halaye dalili ne yake jawo mutum ya samu soyuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala zai soka, manzon Allah sama zai soka. Dalilin mu ko a nan shine yake cewa inna min ahabbikum ilayya, lalle mafi soyuwa daga cikin ku a wurina, wa aqrabukum minni majlisan, wanda yafi kowa samun matsayi a wurina yawmal qiyama, gobe qiyama, ahasinukum akhlaqa, wanda yafi ku kyawun halaye. Kaga nan bai ce wanda yafi ku hadda Qur'ani ba, wanda ya fi ku hadda hadisai ba, wanda ya fi ku yawan qiyamul layl dare ba, wanda ya fi ku yawan azumi ba, wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. Ga ilimin amma kuma bai da tasiri, ba ƙaramin sharri ba ne, haɗari ne ga mutum. So da haka in mutum Allah ya taimake shi ya ji wata kalma a inda yake koyon karatu, ya ƙoƙari ya sa shi a aikace, to sai ga Allah ya albarka cikin ilimin ka. Wani Imamu Tirmidhi wato wannan hadisin, fa'ida da yake wannan, ya ce man arada qurban nabi sallama, wanda yake so ya samu kusanci gobe kiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira, falyuhsin khulqahu fi dunya, to kai ƙoƙari ka kyautata halayenka a nan duniya. Amma matsalar za ga mutum ya yi maƙwabtaka da kai, Allah Allah yake bai sai da gidan shi ba gidan nan, yana Allah Allah, saboda sharrin ka yawa, cutarwa ta yawa. A wanda ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Ƴan uwanka suna gudun ka, in ka buɗe baki kai magana sai dai cin mutunci, kowa yana gudun sharrin ka. Wannan ba ƙaramin fitina ba ce. So da wanda yake son kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira, to ya kyautata halayensa a nan duniya, ba sai ya je can ba. Qala salaf, qawlu salaf, akwai maganar magabata ƙarƙashin wannan namba ta biyu. Qala Fudayl bin Iyad, Fudayl bin Iyad rahimahullah, Allah mai rahama, yake cewa man sa'a khulquhu, wanda ɗabi'unsa suka yi muni, halayen suka yi muni, udhiba nafsuhu, to wannan fa zai azabtar da kansa nan duniya da lahira. Ba ƙaramin haɗari ba ne ya zama cewa ɗabi'arka ta zama ɗabi'a ce mummuna. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne mai girma da mutum zai haɗu da shi a cikin rayuwarsa. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa gaba ɗaya. Saboda haka wannan magabata kuma suke gaya mana mu yi ƙoƙari in dai muna neman kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu yi abin da ya kamata sai mu samu cin nasara. Namba ta huɗu ya ce an udabbika wasiyatu rasul sallallahu alaihi wasallama, shine kamar da shi hadisi, wa khaliqun nas bi khulqi hasan. Yace ka sa a ranka lokacin da kake wannan mu'amala da al'umma, kake zamantakewa da su, ka kyautata halayenka, don ka sa a ranka za ka ɗabbaka, ka aiwatar da wasiyar manzon Allah sama da yake cewa ku yi mu'amala da mutane da halaye kyawawa. Kamar yaya? Wasu ma yake cewa ittaqillah, ko kuma hadisin kenan, haisu ma kunta, kai tsoron Allah duk inda ka samu kanka, ka yadda Allah ta'ala yana ganin ka. Shi yasa Ibn Taymiyya rahmatullahi alaihi, Allah mai rahama, yake cewa da za mu gane sunayen Allah da siffofinsa, da ɗan adam ba zai saba ma Allah ba, saboda abin da ya kunsa na tantagaryar imani. Shine idan ka yarda Allah albasir ne, yana gani, kuma as-sami, yana ji, zai wahala in dai ka yi imani da wannan sunaye nasa a ce za ka yi wani aiki kuma yana ganin ka, ai za ka ji kunya Allah, ba za ka aikata ba, tunda ka yarda shi Allah huwa sami'ul basir, kamar da Qur'ani ya tabbata mana cewa Allah yana gani, ba za ka aikata ba. Kuma ka yarda Allah yana jin ka, ai ba za ka wata magana mummuna ba, balle ka zagi wani, mummunan ɗabi'a ce, ka ci mutuncin wani, mummunan ɗabi'a ce. Allah yana jin ka. Da ka yi imani da Allah, imani na gaskiya akan waɗannan sunaye guda biyu, da ba za ka saba ma Allah ba. To shine yake cewa ka ji tsoron Allah duk inda ka samu kanka, wa khaliqin nasa bi khuluqi hasanin, kuma ka yi mu'amalanci, ka mu'amalanci mutane, ka yi alaƙa da su da halaye na ƙwarai, kada a samu wato halayen da ba su da kyau a ƙarƙashin ka, jama'a suke tare da kai suna Allah ware, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. To ƙarƙashin wannan ne lamba ta huɗu akwai fa'ida, lamba na uku akwai fa'ida. Shi ne mun ga cewa wasiyatun amma ce, wata wasiya ce annabi ta gama gari gaba ɗaya, ba ta keɓanta da wani zamani ba ko wani lokaci. Wasiya ce wanda ta game kowa. Lallai ne ya kamata mu riƙe wannan wasiya yadda Allah ya haɗa mu da al'umma zamantakewa, hatta a masallaci ne, a kasuwanmu ne, a makaranta ne muna karatu tare, a wurin tafiya ne, a mota ne, ya zama kana da kyakkyawan hali. Kada ka yadda ka cutar da maƙocinka na kusa ko na nesa, in ba haka ba za ka jawo kanka wahala. Allah ka tsare mu. Sai na gaba yake cewa na huɗu ko ya ce ana kuna min khairin nas, ka sa a ranka in dai kana da halaye na ƙwarai za ka kasance cikin mafi fitan mutane alkhairi a wurin Allah da manzansa. Wa ahsanuhum Islama, za ka fi su kyawun musulunci. Wa akmaluhum imana, kuma za ka fi su cikar imanin ka zai fi cika da kowa in dai kana da halaye na ƙwarai, dan ba ɗaya kuke ba.
Da wanda yake musulmi ne amma bai da hali na ƙwarai, da wanda yake musulmi ne amma yana da halaye kyawawa, ga gaskiya, ga riƙon amana, bai da hasada a zuciyarsa. In Allah ya ba wani abu, yana mummunan addu'a gare shi, Allah ya jefa mai ciwo, Allah ma ya sa ya mutu, Allah ya sa ya yi kaza. Shi Allah bai jarabce da wannan musiba, da ciwo ne wanda babu maganin shi a asibiti, sai Qur'ani ko sunna yake warkar da wannan. Allah ka raba mu da hasada a cikin rayuwar mu. Wallahi Allah ya barka, ka samu kwanciyar hankali, za ka yi bacci lami lafiya. Amma wani ya ga makocinsa ba hula ya canja kawai ta 15,000, ya kasa zama, yana ta cewa ya zai yi, yana ta addu'a ma hular ta ɓace saboda bana imana. Shi ya kasa bacci, wancan ban ya tabbace shi ba. Kafin ka sai mai zuciya ta kumbura, kafin ka ce mai an kai shi wani asibiti nan, sai ka ji kawai ya koma zuwa ga Allah. Ka cuci kanka. Allah ya bashi ko ne, ilimi ne, ɗaukaka ce, ka yi munna, ka ji daɗi, ka yi addu'a. Kai ma kai addu'a, mala'ika na gefe guda ya ce wa laka misluhu, kai ma Allah ya baka. Wani ya samu wani matsayi, ya Allah kai albarka ce matsayin da Allah ya bashi, Allah ya ƙara mai albarka ciki. Shi ma mala'ika ya ce wa kai ma haka, kai ma haka. Amma kai kullum sai mummunan addu'a ga bayan Allah da sun samu wani abu na alkhairi ba ka so, ka kasa samun kwanciyar hankali, ciwo ya kama ka, da ƙarshe mutum ya mutu a banza. Kuma ita hasada matsalar ta shine inda ka san wuta na cin karmami, haka take cinye aikin bawan Allah, ya kuma bai da komai a gaban Allah saboda mummunan abin da yake cikin zuciyar shi. Kuma shine babban matsalar da yake damun mutane yanzu, hasada. Kuma ta baibaye cikin mutane da al'umma da yawa, in yan kasuwan ne, in malamai ne, in menene, kowa za ka samu akwai jaraba da Allah ya kira musu, ya jarabce su ya gani Allah ya ɗauka wani a cikin ku amma kana bakin ciki. Me kun kai addu'a Allah ya ƙara mai daraja, ya ƙara mai lafiya, kai ma sai Allah ya ƙara maka. Amma wannan bakin, wannan harshen babu kyakkyawan al'amari a ciki, sai ga ya kai kanshi ba yana kanshi mummunan addu'a. Kana yi mala'ika ce kai ma abin da kake roƙa mishi Allah ya baka. Allah ka tsare mu. Za ga sa ta aikin hajji mutum zai je yana zaga Ka'aba, amma yana addu'a, yana ya Allah sa Allah jiwani, Allah kai mai kamun kaza kuku. Mun sai da ake kamun kaza kuku. Mummunan addu'a, mala'ika yana gefe guda, kai yana ce Allah ya maka kamun kaza kuku. Me zai ne rage? Akwai wanda ya isa ya baka ko ya hana ka? In Allah ya baka ko ya hana, akwai mai baka? Mu muke addu'a wa cikin addu'o'in bayan sallah, Allahumma la mani lima adaita wala mu'ti lima manata. Amma sai ga mutum yana tunanin wani zai iya bashi, wani zai iya hana shi. To tun daga nan mutum ya kashe kanshi. Wallahi ciwo ne mai girma, hasada. Muna roƙon Allah ta'ala ya raba dukkan musulmi da wannan al'amari, domin bala'i ne. Kun ga dai Iblis abin da ya kai shi kenan ya halaka. Ibi Abdullahi bin Ubay bin Salul, raisul munafiqina fil Madina, shi ma abin da ya dame shi kenan. Ana so a naɗa shi ya zama shugaba a garin Madina, sai ga manzo sama ya zo. To ya magana shugabanci ruwa, wannan ya dame shi, ya ringa tugo dan ya ga an kifar da gwamnatin musulunci. Amma wa ya aballahu illa an yutimma nura, sai da Allah ta'ala ya cika hasken shi duk bakin cikin shi. Kuma manzon Allah sallama, dubi irin kyawawan halaye na manzon Allah sallama. Wannan bawan Allah ba, dubi Abdullahi bin Ubay bin Salul, kuma ga da da Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma sahabi ne, Allah ya zaɓe shi. Amma sai da yake haɗin yana ce manzon Allah ka bani izini in doki wuyan babana an kashe shi, don yana faɗan maganin munana a kanka da kan musulunci. Ya ce ƙyale shi, don kada a ce musamman yana kashe sahabbansa. Akwai hikima. Da ya zo gashi ya rasu, ya ce wasu ma ya bayar da andawayan shi, rigar ta ciki aje a sa baban da ya samu rahama Allah. Annabi kuma ya cire ya bashi. Duk wanda ke yi ba. Ya zo ta wurin sallah ma, musulma ya zo ya mai sallah, sai ya yi kabbara zai abin Umar ɗan kaɗa bai jari ga, sai ce manzo Allah haza munafiq, munafiki ne, baka mai sallah. Annabi ya rabu da Umar ɗan kaɗa ya je ƙara yi, ya ce wannan fa munafiki ne, har sau uku. Ya gani musulma sai ya mai sallan nan. Haka aka yi sallah, sai Qur'ani ya sauka, wala tusalli ala ahadi minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kaka sake sallah kan irin wa'annan bayin Allah, dan munafikai sun kafirce ma Allah da manzansa. Amma da ya ji aya tana cewa ko da zaka nema musu gafara sau 70 ba za a gafarta musu, ya ce wallahi da zai yi fiye da 70 nan da yayi don a gafarta musu. Kyawun halaye kenan. Dubi abin da ya je ɗa'ib, abin da aka yi mishi, ana jifa, aka mai rotsi jina jina. Wasu malaman suka ce har sai da takalmin annabi ya cika da jini.
Saboda jifa. Zaid bin Harith yake karewa, in aka mulmulo dutse kawai sai ya kare, ya kaji kaf an same shi a ƙirji. Shi bai san wannan dutse ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka suka mishi manzon Allah da yana ima cewa yake, ya Allah gafarta musu, ba san ko ni waye ba, Allah kai musu afuwa, Allah ka gafarta musu. Wasu yake su shiryu, amma kai wannan bawan Allah bai ma komai ba, Allah ya ba shi wata ni'ima, amma ka kasa zama lafiya, sai ka je ka zage shi a nan, ka zage shi a can, ka ci mutuncin shi a nan, kuma Allah yana ƙara ɗaga shi, kai kuma kana zama makaskanci. Wannan halin sai mun bari wallahi, in ba haka ba za mu shiga uku. Ina ga tun daga cibi mana nan mana ya kamata a ƙarasa mana. Allah ka tsare mu. Wanda suka shiga cikin wannan ciwo na rashin lafiya mummuna na zuciya, Allah ya yi musu. Allah ka haɗa mu da hasada a cikin rayuwarmu. So da haka mutum ya ta addu'a, mummunan al'amari ne. Yasa Allah ya ce a nemi tsari ma, kana karanta Falaki da Nasi, duk bala'in mai hasada Allah zai tsare ka. Kai qul huwallahu kafa uku, kai Falaki kafa uku, ko za kwanta bacci kai Nasu kafa uku, saboda sharrin mahasada ma. Wa min sharri hasidin idza hasad, saboda bala'i ne. Ka nemi Allah ta'ala ya kare ka, ka karanta sau uku ka shafe jikinka, in Allah ta'ala zai maka tsayi daga gare su. Dan akwai su ba ba su ba, ba ba su ba, ba wai sai a zamanin annabi ba, har yanzu suna nan tare da kai. A gidanka ma ba za ka rasa ba, a unguwa kuma ba za ka rasa ba, inda kake sallah ma ba za ka rasa ba. Wannan sunna ce ta Allah, tunda har ba a rasa ba a zamanin musulma, balle ko wannan zamanin da muke ciki. Sai dai mu ta musu addu'a Allah kuma ya shirye da su. Kai kuma kada ka damu da wani mai hasada, ka hana kanka sakat, ka ci gaba da aikin ka kawai. In dai Allah yana so ba shikenan. Amma ba burgewa ba ne Allah yana son aiki wanda mutane sun ce kai ka bari, ya haka mutane suna zagi na, bari bari, wallahi ba za a bari ba. Ka ci gaba da yi in dai Allah yana so. Amma ka san aikin dama ba da gaskiya ba ne, ba don Allah bai ake shi, to ka bar shi. Amma in dai Allah ya yarda, ka yi abinka. Shi yasa khawfin riya, mutum ya tsoron yana aiki ya ci ka a ce yayi riya, shi ma riya ne. Wannan tsoron da kake kada a ce kayi riya, kai ma kayi riya ne. So da ka yi don Allah kawai, shine zaka samu cin nasara a cikin rayuwarka. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa. Sai na biyar ko an anala khairu ma u'tiya al-insanu fi dunya wa huwa khuluqu hasan. Yace ka sa a ranka idan kana mu'amala da al'umma, kana kwatanta wa'annan halaye na ƙwarai, ga su nan da yawa, cewa za ka samu mafificin abin da aka iya ba mutum a nan duniya shine kyawawan halaye. Shine mafificin abin da ba mutum a nan duniyarsa. Allah ya taimake ka mutum ne mai gaskiya, Allah ya taimake ka baka da mugunta, ɗan wani mugu ne mana da hasada ya hana kai sakat. Allah ya taimake ka ga gaskiya, ga riƙon amana, baka cin amana kowa, ko baka san wani ya ba maka, kana yi don neman yadda Allah ne. Saboda haka baka ƙarya, sai dai ka faɗi gaskiya. Don Allah ya taimake ka da irin wannan halaye, babu wani abu za a ba ɗan adam a duniya fiye da kyawun halaye, babu shi. Saboda haka mutum ya zama cewa yana ta addu'a Allah ta'ala ya azurta da irin waɗannan abubuwa, to zai samu cin nasara a cikin rayuwarsa. In ko ya rasa su, to ya rasa alkhairai masu yawa. Don haka ya kamata mu ƙware, mu ɗauke, mu dage da irin waɗannan abubuwa da za su taimake mu a cikin rayuwa. Shi ma akwai dalilai da yawa akan haka. Musulma yake cewa inna min khiyarikum ahasinikum akhlaqa. Yace daga cikin mafificin ku wanda yafi kowa alheri a cikin al'umma, ahasinikum akhlaqa, wanda yafi ku kyawawan ɗabi'a, kyawawan hali, kyawawan halaye, to wannan ya fi yana daga cikin mafifitan mutane a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani Imam Bukhari da Muslim suka zo hadisi. Ya sake cewa a wani hadisi, ma nahala walidin waladahu afdalu min adabin hasan. Yace babu wani abin da uba mahaifi zai ba wa ɗansa fiye da kyakkyawan ladabi, kyawawan halaye. Ka ɗora kanka akan ɗabi'a ta ƙwarai. Wanda shine magabata suke yi. Duk abin da ya sa ya samu halaye kyawawa, kai abin da kake iyawa, ka kai shi wurin malamai bayan Allah na gari wanda zama da su ma ilimi ne, ba sai an buɗe littafi kawai. Halayensu kawai, yadda suke magana ma zai koya, yadda suke tafiya zai koya, yadda suke mu'amala da mutane, girmama al'umma, ba sa walakanta mutane. Duk darajar da Allah ya maka, duk ilimin da Allah ya baka, kace zaka walakanta dan adam, wallahi sai ka zama walakantacce.
Kai ba dabara ka ba ne, ba wayanka ba ne Allah baka wannan ilimi ba. Dukiyar nan da mulkin ba dabara ka ba ne, ba wayanka ba ne. Ka mutunta al'umma, ka girmama su, sai Allah kai ma ya daga darajarka. Wannan shine abin da sahabbai suke yi, suna mutunta junansu. Tambaya ba a zo a yi ba, ga su a zaune akan gado, ga manyan manyan sahabbai masana gadon nan, a tambayi Abdullahi bin Mas'udin ya ce a tambayi Zaid bin Haritha, ya fi ni sanin gado. Wannan a dinga ta a dawo da tambayar da mu. Amma saboda karambanin mu yanzu ɗaliban ilimi, malami shi yana zaune ba, amma shi zai ba da amsa. Ba kyakkyawan ɗabi'a, ba ladabi, ba girma ilimi. Wannan ba fa a kasuwa ake duba ba, sai mutum ya koya a gaban malamai. Akwai abin da ba ka samu shi a littafi ba. Zamantakewa ga da bayan Allah na malamai, majalisi na ilimi, za ka koyi abubuwa da yawa. To yana daga cikin mafificin abin da uba ko uwa za ta ba ɗanta shine ladabi kyakkyawa. Ya fi ka ba shi kuɗi, ya fi ka ba shi wani abu na duniya, ka ba shi wannan kyakkyawan ɗabi'a nan, zai maka godiya bayan ka koma zuwa ga Allah, zai dinga maka addu'a, addu'a tana kaiwa. Fa'ida a nan, tarbiyya akan ɗabi'u na ƙwarai, abin da ake nufi a hadisin, ya fi alkhairi fiye da ba yaro dukiya. Ya fi abin da magabata suke kenan. Ka ɗora shi akan hanya ta ƙwarai, ka koya mai ladaba. Za ga wasu to da 'ya'yansu masallaci, mutanen da in zai ba sadaka ma sai dai ba yaro ya ce je ya kai, shi ma ya koya yadda ake ba da kyauta. Domin 'ya'yan ma ba kowa ke zuwa 'ya'yan shi masallaci ba. Shi ya taho kawai yana gani ya sauke nauyi, bai san kuma ya ɗauki nauyi ba. Kaga yara suna can suna wasa, wasu suna ƙwallo ma, wasu suna cikin gidan suna zaune, zai ka fito kai sallah. Ina kyakkyawar ɗabi'a a nan wurin? Haƙƙin ka ne ba. Wa amur ahlaka bi salati wastabir alaiha. Ba za a tambaye ka na sa maka rizqa. Allah ya ba mu tambaye ka wai arziki ba, dukiya, a'a. Wannan kyawawan halayen, ka tsaya ka kyauta mu'amala ka tsakaninka da Ubangijinka. Abin da aka ce ka yi da kyau, ka yi shi. To abin da hadisi ke nufi cewa tarbiyya, a tarbiyyanci yara akan ɗabi'u na ƙwarai, halaye, ya fi a ce an ba su dukiya, ya fi alkhairi. Idan aka yi haka to za a samu cin nasara. Abu na gaba za mu tsaya kai saboda lokaci, an adruku darajatu sa'im wal qa'im. Na shida ne ko? An al akhlaqa jamalun wa zina. Dan adam ya sa a ransa wa'annan ɗabi'un da muke faɗa na ƙwarai, riƙon amana, gaskiya, riƙe alƙawari, taimakawa masu rauni, ga su nan dai da yawa. Shine annal akhlaqa jamalun wa zina, ƙawa ne da kwalliya ga ɗan adam. In Allah ya taimake ka da kyawawan halaye, wallahi kwalliya ce gare ka. Wasu kawai abin zai burge su kenan ba. Ka duba wasu abin zai sa masu shiga musuluncin nan saboda kawai kyawawan halaye. Yanzu a da a ƙasar nan fa, shekara 50 da suka wuce, 45, za ka samu da ba mutanen da suke ba musulmi ba, idan za su baka bashi ba su ma yadda a rubuta. In ma ka dage ka ce sai a rubuta shi, haɓa kamar ka bani, in ka bani kuɗi kuma shi ne shari'a ba. Amma saboda yadda da aminci, da manyan mai suka ce a yi za a yi, in suka ce a bari za a bari. Yanzu ya aka samu canji daga gare mu ne fa, saboda mu ma abin da muke faɗa ɗin ma ba da gaske muke ba. Wani zai faɗa da baki, a yi kaza, a yi kaza. Shi ne Allah yake cewa atamunu nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Wannan shi kashe fa da'awa. Dan adam zai ta da'awa, a yi kaza yana da kyau, a bar kaza ba kyau, amma shi in ka je gidan shi kai kuka saboda mummunan ɗabi'a, mummunan hali tsakanin da iyalin shi. Kare ba zai ci ba wannan yadda yake mu'amala da 'ya'yan shi ma kare ba zai ci ba. Bayan Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abin koyi kyakkyawa. Jibiyar da Fatima take zuwa gidan manzon sama, jibiyar da manzon sama yake zuwa ya kai mata ziyara a gida. Wani kun ta tambaye shi, mun karanta, tana neman a taimaka mata da baiwa za ta ta hidima dan hannunta na fashewa. Eh, manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam bai same shi ba, ta samu Aisha a wannan riwaya. Da ya dawo, Aisha Allah ya mata ta ce ga fa Fatima ta zo, Allah ya ƙara mata yadda, tana neman a taimake da baiwa. Yace ba damuwa, zai kai masa ziyara. Bai ɗauki baiwa ya kai ba, ya tafi gidan da kanshi bayan sun kwanta bacci. Annabi ya tafi har gidan Fatima cikin dare ba, sun ma kwanta. Yana zuwa sai na Ali ya ji alamar isowar manzon Allah sa sama, yana so ya tashi. Annabi da ya ji yunkurin tashi sai ce makana kuma kusa inda kuke, ina nan zuwa. Annabi ya zo shi ma mayafin da suka rufe tura kafar shi a ciki, ga Fatima ga Ali.
Allah ƙara musu yadda gaba ɗaya. Yace kin tambaya ko kun tambayi a ba ku baiwa za ta ku hidima saboda hannunki na fashewa. Bari in gaya muku abin da ya fi wannan alheri. Ku riƙa subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Ya zama shine ƙarshen abin da za ku karanta in za ku kwanta bacci. Allah barakatullah, ku yi zaman ku kawai. Bai buƙatar da kiyama, ku yi bacci ku kawai. Annabi ya koma. Saboda haka manzon sama ya bar abubuwa da dama da ya kamata mai koyi, mai bi ɗabi'a. In Fatima ta zai ta ma ziyara ga sama, tana shigowa ya ji alamar ta yi sallama, zai tashi daga inda ya yi ya ce ba, ya tashi ya rungumo ta, yana marhaban bi binti rasulillah, maraba da diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya kawo ki? Ya zauna da ita inda yake zaune, yana magana da ita, ko tana buƙatar kaza ne ko yaya ne, ya mata addu'a kuma ya raka ta. Mu haka muke idan mu karanta kawai mu wuce. Wai shi yana jin kunya ma ya bar titin da ɗiyarsa ta yi aure, sai ya tsallake titi wajen guda uku. Da kai da manzon Allah ya wani kunya. Yasa rikici ya dinga faruwa a gida, ba a iya tare shi. Akwai hikimar da annabi yake zuwa gidan ai, wanda babu lokacin da lokaci ya riga ya ƙure. Allah muke roƙo da sunayen na gargaru. Allah ga zan ban mana insha Allah ta'ala dan rufe mana abin nan. To Allah ya samu da alaikum salam. Wani mu tsaya nan ko? Na'am.
Al'adar malam wasu sai ka
Na'am.
Na zamani suna wannan.
Barakallahu fik. Yana tambaya kuma wallahi mai kyau. Ma kina ban malam ya amsa mishi akan magana. Wannan na tuna, ka tuna mun wata lakta ne wajen shekara 20 ga matan fanwan. Lakta shine ko wajibi ne namiji ya tsaya sai matar ta mai abinci? Ko wajibi? Wasu na ganin ma kawai ba dole ba ne. Kai dan Afirka ba tuwo ba girki za su na lafiya kuwa? To hawa sun fara ziga suna cewa ai mace ma kamata ya kawai in ka je ka nemo kuma ka zo ka dafa mata ka riƙa sa mata a bage ce wallahi za ta mutu kuwa. Kar ku zuga mata ku sa su bandare ba. Da'a ga mijinsu ibada ce. Yanzu ga Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, hadisi ya tabbata. Tana yi mijinta hidima, niƙa ma haka take ba. Wanda duk shekara 40 da ya san da iyayen mu suke zuba su niƙa ko? Suna niƙa abin nan, gero ne a niƙe shi ya zama gari. Tumatiri ba a kaiwa a cewa ana maganar inji babu shi. Wasu har inji ma ba sa da wannan za su ya fi zaƙi miyan ma. Haka za su murza da hannunsu, hannun tana fashewa, tana neman baiwa, amma ya ce ta yi haƙuri, ta dinga tasbihi ya fi mata wannan. Domin yana ce na zaga ya ce ai ba dole ba ne kawai, sai ya haɗa rikici cikin mata. In kina son albarka wallahi ki wa mijinki girki, amma bai hana miji ya ɗauko wa matarsa ma'aikaciya ba. Amma mai dabara ba, abincin miji da hannu take yi, gyaran gadon miji da hannu take yi, kai mai ruwa da hannu take yi. Amma yau wannan an buɗe wannan ƙofa ta fitina mana. Mata ba ta nan, mata yi tafiya, amma yar aiki za ta je ta gyara mai gado, daga shi sai ita sai shaɗan. Wannan ba sunna bace. Mun kirkiro wani abu ne kawai da kan muna ba kan wahala, kuma abin ya zo ya dame su matan yanzu. Sun rasa yin lasi. Daga ƙarshe mai ɗan imani imani ya ce to wannan yarinya bai take kula da 'ya'yana, ta yi musu wanka, ta kai min ruwan wanka, ta gyara min gado, ta yi min abinci. Saboda haka yana so ya aure ta yanzu, sai ya je ya ce ita ba ta yadda ba. Daga nan sai ga aure Allah ce. Wani kuma ya dinga ɓanna ma a gidan, saboda an taɓa an bai shi daga shi aiki. Akwai haɗari mai girma tun daga a musulma akwai hikima. Kaga Fatima tana yin wani abubuwan da kanta, amma aiki na waje bai shafe ta ba direct. Yin abinci ga miji, gyara mai gadonsa, wanke toilet ɗinsa da gyara mai da kaza da kaza. In za a dinga haɗuwa ke nisanci wannan, in ba haka kuma za ta yi kuka da hawayenta wallahi. Za a samu tasgaro mai girma. Shi yasa mu yi hatara, mu gyara ɗabi'un mu sai mu kuma samu zaman lafiya. Amma wannan gaskiya ba al'ada ta musulunci ba ne. Mutane ko su kirkiro kansu suna ganin cewa ba dole ba ne mace wai ta yi abinci ga mijinta. Wannan kuskure ne. Da'a gare shi wannan shine addini. Sai abin da za ta iya shi ma ya tausaya mata. In abin ya fi ƙarfin ta sai abubuwa wasu abubuwan ku a taya ta babu laifi. Amma ku ce a kwata kwata kawai ba dole ba ne. Wannan ana nema kawo wani abu daban kuma. In ko bata yi wannan za ta yi a iska a banza, za ka suna ta wahala. Ko ba wani kuɗin kirki za ka ba su. Ka je iya kawai kai abin da suke yi. Ka koma ma mai tura kayayyaki, mai share gaba ɗaya wuraren, mai kaza mai kaza, wanda a gidan mijinta an ce mata ba dole ta yi ba.
Wannan wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne, Allah ka tsare mu. Shikenan ko? Na mala.
Tasbihin nan 33 na ƙarshe shi ne
34, wallahu akbar.
Shi ne kawai gare ta matan gidan annabi da kuma a kowa na iya yi?
A wannan kowa ne malam, ai kaka cire mu ba, wallahi muna ciki. Eh, hadisin ai kowa ya shafe shi, ai shine amfanin karantarwa dama, ai ya koya musu dan al'umma su ma su koya su riƙa yi. Saboda haka wannan bonus ne ga kowa idan ga tasbihi 33, tahmidi 33, alhamdulillah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Ya zama abin da zaka faɗa ƙarshen baccinka ya fi duniya da abin da za a baka da duniya da abin da yake cikin da gaba ɗaya. Shi yasa ga wannan shi mata alheri da ɗauki biyan ma ya bata. Kuma akwai ba babu ba, don abin ya faru a shekara ta 7 bayan hijira a yaƙin Khaibar da aka yi, an samu dukiya mai ɗimbin yawa. A wannan shekarar ma ake cewa duk wanda ake bi bashi ya zo manzon Allah sama zai biya mishi, don kuɗi ya samu wala. Yi tausayin manzon Allah sama cikin halayensa, baya san ma wani ya kasance da bashi. Don an kawo mutum ana bin shi bashi a wannan kafin shekara ta 7 bayan hijira, sai ya ce sallu ala sahibikum, ko dan uwanku sallah, saboda ana bin shi bashi. Yau ka ci bashin mutane ka ki biya, kana ce ka ci banza. Da yawa su ma ba kyakkyawan hali ba ne ka ci bashin mutum ka zo kana roƙon shi don Allah ya taimake ka, ya ɗauka ya baka, wani ma a yi rubutu wai sai ka zo biya kuma ka ƙi biya. Ka ce wai manzo Allah zai biya maka, a ina zai biya maka? Kaga wannan isgili ne. Allah ka tsare mu, Allah ya sa mu gyara halayen mu, kurakuran mu Allah ka yafe mana, abin da yake damu wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Wannan masallaci namu Allah ƙara mai albarka, Allah ta'ala ka kare mu da kariyar ka ya rabbal alamin. Wanda suke ƙoƙarin gyare-gyare, kuna ganin gyaran da ake gashi nan ɗaya bayan ɗaya, wanda suke wannan ayyuka da wanda muka sani da mun sani ba, Allah ta'ala ka biya su. Allah ka san bukatunsu, Allah ka biya musu. Wanda yake da niyya zai yi amma bai da shi, muna fata Allah ka bashi ladan niyya. Kada ka yi hasada, kada ka yi bakin ciki, in ba ka da shi kai ta tasbihi kai ma, shi ma lada ne ba. Wani ya gina masallaci ba ka da kuɗi ko ka ga subhanallah walhamdulillah, Allah zai baka ladan sadaka. Shi yasa ba wai sai da kuɗi ba, in babu ma ai ta tasbihi, Allah zai ba mu ladan sadaka. Allah muke roƙe ya saka wa'annan bayan Allah da suke ƙoƙari tukuru a wannan masallaci, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Muna ƙara addu'a daga Chief Imam, shi ma da ya samu wannan matsayi na professor, Allah ta'ala ya sa albarka ciki, da sauran bayan Allah da suka samu wannan matsayi, muna musu addu'a Allah ta'ala ya taya su riko, Allah ta'ala ya taimake su, Allah ka agaza musu akan wannan, Allah kuma ya sa amfana da ilimin da suke da shi. Allah ta'ala ka sa mu ƙara amfana da abin da Allah ta'ala ya ba su. Allah ta'ala wanda bai kai shi matsayin ba kuma Allah ta'ala ya kai shi. Allah ta'ala ka yaye mana abin da yake damun mu, zuriyar mu Allah ka musu albarka, Allah ka musu. Akwai Alhaji Buba da shi ma ya samu hadari amma da sauƙi, muna fata Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya, Allah ya sa ya zama kafara gare shi, Allah kiyaye gaba. Da sauran marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Da shi malami ka inda yake zama nan koyaushe, mun ga rashin lafiya ya yi ɗan tsanani, muna fata Allah ta'ala ya ba shi lafiya, Allah sa ya zama kafara gare shi, Allah ka ba shi lafiya, Allah sa ya zama afuwa, Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu gaba ɗaya ya rabbal alamin. Allah ta'ala kai mu Ramadana, Allah ta'ala kai mu Ramadana ya rabbal alamin, Allah ta'ala kai mu Ramadana ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma karhuma bina ya rabbal alamin. Allahumma ruhuma karhuma bi barakal fuqara. Allahumma ruhuma karhuma bi barakal masakin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma aminna fi Nigeria ya rabbal alamin. اللهم اجعلنا من الآمنين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا ولا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعلنا من المعتمرين. اللهم اجعلنا من الحجاجين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والبغض والحسد يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الطيبين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فاقض حوائجنا، اللهم فاقض حوائجنا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.